A zuwa yanzu dai an kammala buga duk wata ganga ta siyasar shekara ta 2027. Ana ta fito da ƙungiyoyin siyasa kala-kala kamar na su Ibrahim Shekarau da su Naja'atu Muhammad da Bafarawa. Baya ga wannan, an ga 'yan siyasa, musamman 'yan adawa, yadda ke ta shinshinan juna suna ƙoƙarin haɗa kai domin tunkarar jam'iyyar APC. An ga yadda jagoran adawa a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ke ta ganawa da manya-manya daga cikin 'yan adawa irin su Peter Obi da makamantansa domin haɗa kai, domin a mara baya a dunkule guri guda a tunkarar jam'iyyar APC a shekara ta 2027. To amma kun ɗauka ita jam'iyyar APC ta sake ne kawai waɗannan 'yan adawa su mata sakiyar dabaruwa? To ai tuni ita ma ta ɗaura ɗan kare kambinta. Jam'iyyar APC kama kamar yadda jaridar Daily Trust ta ɗauko a matsayin babban labarinta a wannan Litinin. Tuni Tinubu ya ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa a wa'adi na biyu a Arewa. A cikin wannan labari da jaridar ta ɗauko, ta bayyana yadda jam'iyyar APC suke ta taruka a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, wanda suka hada da gwamnoni, ministoci da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC. Kuma a dukkanin waɗannan taro suna kirawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kar ma ya ƙasa a gwiwa, kar ya raba ɗayan biyu, ya fito kai tsaye gaba gaɗi ya nemi takara a wa'adi na biyu. Kuma suna sa ran saki ba kaidi zai lashe shi. Kar kuma ku manta fa, a yanzu haka da muke wannan shiri, babban ɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Seyi Tinubu, yana arewacin Najeriya, yadda yake ta karaɗa jihohin arewacin Najeriya tare da saya zukatan al'umman arewa domin su mara wa mahaifinsa baya a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. A zuwa yanzu ya ziyarci jihohin Kano, Kaduna, Niger da kuma jihar Sokoto. To kenan kuwa kaga ita ma jam'iyyar APC bata zauna ba. Idan muka sake dawowa ɓangaren 'yan adawa, a wannan Litinin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ba da sanarwar sauya sheka daga jam'iyyarsa ta APC zuwa jam'iyyar SDP. Ga abin da ya ce a takardar barin jam'iyyar APC. A matsayina na ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC, ina da kyawawan tunani game da yadda muka yi aiki tare da wasu 'yan uwa muka haɗa wasu jam'iyyu da suka haifar da jam'iyyar APC. Tun daga shekara ta 2013, burina shine ɗabi'un jam'iyyar APC da nawa su kasance tare har zuwa lokacin da zan yanke shawarar yin ritaya daga siyasa. Abubuwan da suka faru a shekara 2n nan a bayan nan sun tabbatar da cewa waɗanda ke da hannu wajen tafiyar da jam'iyyar APC sun nuna halin ko in kula wajen gyara ko kuma saita jam'iyyar APC ta dawo yadda aka santa. A ɓangare na, na sha yin ƙorafi.